أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata, 16 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 12 miladiya ta 2024. Majalisar mu na karatun littafin Izziya na babban malamin musulunci Ali Al-Maliki, za mu tashi sabon fasali insha Allah, kitabu zakka. Faslun fi zakatin ni'ami. Fasalin da zai karantar da mu hukunce-hukuncen zakar dabbobi a musulunci. A baya mun yi magana akan zakar kuɗi, yanzu kuma malam zai yi magana akan zakar dabbobi. Idan kana kiwo, to akwai dabbobin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura maka ba da zakarsu, da kuma nisabin da idan sun kai za ka bayar, da kuma dabbobin da yakan iya yiwuwa ya zama a wani lokaci akwai zakka a kansu, wani lokaci babu zakka a kansu. Malam ce wahiyar iblu. Dabbobin da akwai zakka a kansu a musulunci su ne raƙumai, wal baqaru da kuma shanaye, wal ghanam da kuma tumakai da awakai. Wannan su ne iya dabbobin da suke da zakka a kansu. Ɓangare a karo na farko, ɓangaren farko akwai ɓangaren raƙumi da raƙuma, akwai ɓangaren saniya da sa, akwai ɓangaren rago da tunkiya, akwai ɓangaren kuma akuya da taure. Wayannan su ne dabbobin da ake da su. Sallah sai thamaniyata azwaj, dabbobi ne guda takwas: addan wal ma'as wal ibl wal baqar. Allah ya ce min al ibl ithnayn, min al baqar ithnayn, min al ghanam wa min al ma'as ithnayn, wa min al da'n ithnayn. Wayannan dabbobi guda huɗu, kowanne dangi hudun nan, kowanne akwai ‘yar uwarsa mace. Da haka in ka haɗa guda hudun nan zai baka guda takwas. Raƙumi da raƙuma biyu, saniya da sa biyu huɗu, akuya da taure biyu sun zama shida, sai kuma tinkiya da rago su masu biyu sun zama takwas. Wayannan iya su ne kaɗai ake da zakka a kansu. Malai ce ma'alufatan, ko dai ya zama kai kake ciyar da wayannan dabbobin a fiqhun malikiya, aw sa'imatan, ko kuma ya zama dabba shi da kake kora ta dajin ciyawar Allah, amilatan mai aiki ce, aw muhmala, ko kuma da aka ajiye ta ne dan kadara. Malai ce duka akwai zakka a kansu. Malai sai ce wala tajibu ala ghairiha, amma wasu wadda ba wayannan dangogin ba babu zakka a kansu. Min alkhairi, daga dawakai, wal bigal da alfadarai, wal hamir da kuma jakuna, wal raqiqi da bayi, wala fil mutawallid min az-zibai wal ghanami. Malai sanan babu zakka akan abin da a tumakai suka haifar da kuma dabbobin da shari'a ba ta daura zakka a kansu ba. Akwai dabbobin da babu zakka a kansu, za mu zo mu ji su gaba ɗaya daban-daban daban-daban. Misali, Allah maɗaukin sarki ya tsara za a ba da zakka ne cikin dabbobin da suke cikin dangi guda hudun nan bisa zance mafi inganci, dabbobin da ake kai su dajin Allah su yi kiwo su ake da zakka a kansu, banda dabbobin da kake yin wahala ka ciyar da su.
Mun gane? Dabbar da kai kake siya mata harawa da ciyawa da kowa da dusa a gida kake ciyar da ita, bisa zance mafi inganci na malamai babu zakka a kansu. Da shi malam ya kawo cewa akwai zakka da sa'ima aw ma'lufa, ko dai kai kake ciyar da ita ko kuma daji take zuwa, ya ce duka akwai zakka. Wanda ake ta kadara akwai zakka. Akwai inda saɓani yake, shine dabbar da ake tura ta daji ta yi kiwo amma kuma dan kadara aka ajiye ta. To wannan ne akwai saɓani ga wasu malamai suna ganin cewa kamar su Malikiya sun tafi akan cewa akwai zakka a kanta. Wasu malamai suka ce a'a, ba itan ne ake cirewa zakka ba. Kuɗin da ta haifar za ka haɗa da uwar kuɗinka sai ka cirewa zakka. An fahimce ni? Yanzu kaga ba ita kaɗai kenan ka cire zakka, itan zaman dukiya take tare da dukiyarka. An gane? A sannan magana akan da malam ya kawo alkhair wal bigal, ya kawo magana akan dawakai da alfadarai da jakuna. Malam ce wayannan babu zakka kansu. An samu ittifaƙin malamai wajen wayannan abubuwan babu zakka kai, amma akwai saɓani kan dawakai. Shin doki akwai zakka akan shi ko babu zakka? Amma dai an samu ittifaqi kan alfadari, an samu ittifaqi kan jaki, wanda akwai ittifaqi kan babu zakka a kansu. Akwai albaghl, akwai annaghl a larabci. Albaghl shine wanda babansa doki, uwarsa jaka. Shi yana rayuwa. Akwai annaghl, shi kuma babansa ne jaki, uwarsa ce godiya ko dokanya kenan. Godiya. An gane? Shi wani akan same shi amma yana ƙarami galibi yake mutuwa, bai mafi girma ba. An gane? To akwai magana ciki kan raƙumi abin nan a doki, shi akwai zakka kan doki ko babu? Abu Hanifa ya tafi akan cewa akwai zakka kan doki. Aka ce me yasa ka saba wa Malikiya da Shafi'a da Hanbaliya kace akwai zakka kan doki? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ne suke ajiye doki. Alkhairu li rajulin ajr. Manzala ya ce akwai mutumin da yake ajiye doki, wannan dokin nasa lada yake samu da shi wajen ajiye shi. Wani rajulin sitrun. Manzala ya ce akwai kuma mutum da ya ajiye doki a matsayin rufin asiri, kadara. Wa ala rajulin wizrun. Manzala ya ce akwai mutumin da yake ajiye doki, shi kuma zunubi ma yake ɗiban masa. To nan sai yake cewa tunda Annabi ya ce wal rajulin sitrun, akwai wanda ya ajiye doki saboda rufin asiri, kenan doki ya zama kadara, tunda ya zama kadara kayan kuɗi, kenan akwai zakka a kan shi. An fahimce ni kuwa? Yawwa. Sannan akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya ajiye doki, lam yansa haqqullahi fi riqabiha wala zuhuriha. Manzo Allah ya ce bai manta haƙƙin Allah ba akan bayinta da gadon bayanta. Sai suka ce a nan haqqur riqab Annabi na nufin shine zakka, bai manta haƙƙin Allah ba wajen zakatta da kuma gadon bayanta. Yana ba da zakkar dukiyar da take cikin dawakansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa akan yi amfani da ababai daban-daban don kai kawo. Wal khayla wal bi wal hamil tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce da dawakai da alfadari da jakuna, Allah ya ce an halitta musu don ku hau ku yi dakon kayan ku, kuma ku yi kawa, ku yi kwalliya, ku yi gayi. Da yawa daga cikin malamai suka ce asalin waɗannan ababan da Allah madaukakin sarki lissafa, Allah ya faɗi primary aikin su, litarkabuha wa zina. Babban manufar aikin shine ku hau kuma a yi ado da kwalliya da su. Da haka galibin amfanin su ba amfani da samar da kuɗi ba, galibin amfanin su imma tafi yaƙi. Sa Allah sarki yake cewa wal adiyati dabha, Allah da rantsuwa da kofatan dabbobi da suke tsirtar da wuta lokacin da aka tafi yaƙi. Ana yaƙi, sa manzo Allah ya ce wani yakan ajiye ya zama masa lada ne. In ka ajiye doki domin yaƙe-yaƙe, manzo Allah ya ce lada Allah zai baka. Wani kuma ya ajiye ne saboda rufin asirinsa, kadara ne, in ya buƙaci wani abu zai siyar da shi. Manzo Allah ya ce akwai da kuma yake ajiye shi, zunubi ma dokin ke ɗiban masa. Wanda ya ajiye shi dan alfahari da nuna na kai da nuna isa, manzo Allah ya ce wannan zunubi yake ɗiban masa. To wannan ne hujjojin da shi Imam Abu Hanifa ya riƙe cewa akwai zakka akan doki. To amma jumhuri sun tafi akan cewa Doki babu zakka kan shi saboda baya daga cikin samaniyat azwaj, wannan dangogi guda takwas ne. Kuma wannan hadisin in ka kula da zahirin sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira maganar doki ya ce akwai zakka a kan shi ba. Kawai dai manzo Allah ya ce wani mutum yakan riƙe doki ya samu lada, yana riƙe ya zama masa sutura, yana riƙewa ya zama masa zunubi. Ba inda manzo Allah ya ce doki yana da zakka a kan shi. Istinbati cikin wannan hadisin wanda yake iya zama daidai, ya zama kuskure. Sannan nan ma da yake cewa manzo Allah ya ce bai manta haƙƙin Allah da ke kan dokin ba, kuma haƙƙin Allah da ke kan gadon bayan dokin ba, suka ce shi ma ba ƙarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan zakka ba shi akan dawakai. Wannan shine kaulin jumhur, maganar jumhuri kuma ta fi ƙarfin dalili cewa dukkan dawakai babu zakka a kansu. Magana akan jaki, akwai hadisin da ke cikin Majmu'uz Zawaid al-Haythami, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ya mazala ya matsayin zakkar jakuna take, shin akwai wani zakka da Allah ya ɗeban mana mutum yana da jakuna zai bayar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni dai ban san wani abu da Allah ya saukar mun game da abin da ya shafi harkokin jakuna ba, sai faɗin Allah ya shafa man ya amal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata wani aiki gwargwadon ƙwayar zarra, Allah ya ce zai gani gobe kiyama. Manzala ya ce iya wannan Allah ya saukan mu. A nan kaga ba inda manzala ya ce akwai zakka akan jakuna. Kenan misali in Allah ya baka jaki, sai ka duba yawan jakunanka, sai ka ɗauki sadaka ta ɗau'i ba ta wajibi ba, sai ka bayar. Manzala ya ce wannan sadakar da ka bayar duk ƙanƙantan ta, Allah ya ce za a ganta gobe kiyama. Iya wannan kenan babu zakka shi ma akan jaki, dogaro wannan hadisi. A sannan malam sai sake cewa wa shurutu wujubiha, sharuɗan da suke wajabta ba da zakka akan dabbobi, an takuna nisaban, na farko ya zama dabbobin naka sun kai nisabi. Kamar yadda muka ce hakan nan kuɗi ma ba a cire masa zakka sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko shine ya kai nisabi kuɗin, kuma shekara ta zagayo akan kuɗin. Mun faɗi cewa idan kuɗinka yanzu a wannan wata ya kai miliyan 12.5, to ba yanzu za ka cire zakka ba, yanzu ne kai nisabi. Sai ya shekara war haka, shekara mai zuwa kuɗi nan a nisabi, to zakka ta hau kanka. Wannan shine sharuɗin. To shi masu ma dabbobi dole abu na farko sai sun kai nisaban kamilan, sai sun kai nisabi cikakke, nisabin su ya kai ba su ba irin lissafin ku, lissafin su daban za mu ji yanzu. Milkan kamilan, ya zama cikakken mallaka naka ne, ba wani ɓangare naka wani ɓangare ba naka ba. Idan yanzu kaga ana fara ba da zakar raƙumi da raƙumi guda biyar. Idan kana da raƙumi da yake hannunka, huɗu naka, ɗaya na ajiya ne a hannunka, duka amma kake kula da su, ka ba su ci, ka kula da komai su, babu zakka a kanka. Sai ya zama cikakken mallaka naka ne. Idan kana da raƙuman da suka kai guda biyar, amma a cikin kuɗin da ka siya raƙuma akwai kuɗin bashi, wannan kuɗin bashin yana jikin raƙuman, sai ka siyar za ka bayar. Idan yanzu mai shi ba ku yi lokacin da sai ya kai bayan siyarwa za ka bashi ba, in ta kan iya ka samu juyin juya hali a agreement ɗin ku zuwa in ka kasa biya zuwa lokaci kaza, zai karɓi raƙumi ɗaya ko raƙumi biyu. Yanzu wannan raƙumin cikakken mallaka ba ta bace, mallakar ka ne, amma laisa milkan kamilan, saboda akwai yiwuwar aka samu juyin juya hali mai wancan bashi karɓo na abu da raƙumi. An gane? Sai ya zama idan raƙuman gaba ɗaya mallakar ka ne. Shi yasa ma ne ce su kai nisabi kuma ya zama cikakken mallakar ka ne. Haulan kamilan, su shekara ma'amaji isa'i in kana ma ce kuma ya zama mai tattara dukiyar zakkan ya zo idan akwai mai sutura ba. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun faɗi cewa ba wai ɗaiɗaikun sahabbai ne suke cire zakkar su ba. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka jira ne annabi da yake turo wakili ya zo har garin ku, sai ya ce ina masu kuɗin garin nan, sai a nuna su a ce wani da jira ma sai ka zo. Za su gabatar da ce kuɗi na ya kai zakka, misali na kuɗi na ya kai nisabi, kuɗi na ma ya kai zakka. Idan dabbobi ne sai ka kai su inda dabbobin ke kiwo, zai je irga, in ya irga ya ga wanda ya kamata ya ɗauka, ya ga wanda bai kamata ya ɗauka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ka kiyaye, ga Mu'azu ya ce ka kiyayi dabbobin su uwar garke da uban barbara da dabba mai daraja da ka ɗauka za ka karya mai dabbobi. Manzo Allah ya so da idan ka zalunce shi, kuma ka kiyayi abin wanda ka zalunta tsakanin Allah babu shamaki.
Wannan a babun karɓan zakka, haƙƙin Allah ma sai da manzo Allah ya ja mishi kunni, ya ce wattaqu da'watal mazlum, ka kiyaye addu'ar mutumin da zaka je garin ɗaukan zakka ka zalunce shi, fa inna laysa baina wa bainallahi hijab, dan tsakaninta da Allah sarki babu shamaki, babu katanga, yana cewa Allah ya saka maka zai. Da haka dole sai ka wasu tambayoyin duka naka ne ina wani sai ya duba kuma wannan ya kai shekara kaza, wannan ya kai shekara kaza, duk ya wawware, shi zai ware kuma shi zai ɗauka, shi zai yi abin da ya dace. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a babu raƙumi yana cewa dukkan raƙuman da ba su kai ƙwaya biyar ba babu zakka a kansu. In dai raƙumai ba su kai biyar ba, kana raƙumai guda huɗu, babu zakka a kanka. In sun kai biyar tukunna kake ba da zakka. Allah ya sa mun gane. Sannan malam sai ya ce ammal ibul. To ina so kowa a nemi sa hankalin shi. Malam ya ce ammal ibul. Za mu fara da lissafin zakkar raƙumai. Fa fi kulli khamsin shatun jaza'a. Malam ya ce a kowane raƙumi biyar za ka ba da tinkiya jaza'a. Wa hiya ma awfat sana. Ita ce tinkiya da ta cika shekara guda, wa dakalat fi thaniya, ta shiga shekara na biyu a haihuwa. Tunkiyan nan ko akuyan nan, shi sama da ce min da'ani, ko dai ka ba da cikin tumakai in kana fil baladi ad-da'an, in a garin da za a karɓi zakkar akwai tumakan. Kana da raƙuminka guda biyar, sai ka je ka siyo tinkiya guda ɗaya sai ka bayar. Wal ma'azu wal ma'izu malaci, ko kuma ka bayar da akuya ko tunkiya ko akuya, sawa'an duk ɗaya ne, a wadda anu aglabu, ko kuma ya zama a garin da kake tinkiyoyi sun fi yawa ma ya ka siya tinkiya ka bayar, idan kuma ka ba da akuya ma yayi. Mu dinga tafiya muna riƙe lissafin. Nisabin zakkar raƙumi guda biyar, za ka ba da tinkiya ko akuya ne da ta cika shekara ɗaya cif ta shiga shekara na biyu. Kenan mai wata 13, mai wata 14, mai wata 14 har zuwa wata 23, duka sunanta za ka bayar da ita ne jaza'a. A riƙe wannan lissafin? A riƙe wannan? Amma idza kana al-ma'izu aglaba fashatu minhu ila tis'in. Ma ya ce idan kuma ya zama a garin da kake a awakai sun fi yawa, ba tumakai ba ne suka fi yawa, awakai ne suka fi yawa, malashi zaka ba da tunkiya ne, zaka ba da tunkiya, zaka ba da akuya ne, in akuya ne suka fi yawa a garin, zaka ba da akuya ne har zuwa raƙumai 9. Lissafin yana fara daga raƙumai 5 ne, zaka dinga ba da tinkiya ko akuya, tinkiya ko akuya, tin akuya har a je 9. In aka je 9, in ya zama 10, to yanzu kuma tumakai guda biyu. A can sama kenan. A nan kuma yanzu za mu ji cewa in ya kai 10 akwai abin da za mu bayar. Muna ganewa? To mu riƙe. Idan ina da raƙumi 5 zan ba da tinkiya. In ina da raƙumi 5 zan ba da akuya. Duk wanda na bayar yayi. In tunkiya ce mun sauƙin samu in ba da tinkiya. In akuya ce mun sauƙin samu in ba da akuya. Shikenan.
Duka ba a nan akuyoyi sun fi yawa sai in ba da.
Yau to yanzu akuya ta fi yawa misali a nan, sai ka bayar. Shi za ki ce abin da ya fi yawa a wajen wanda kai rabbul mal ba za ka wahala ba. Yanzu idan ka ga abu yayi karanci kuɗin shi na ƙara ƙaruwa. Idan yanzu abin da akuyoyi sun fi yawa, dole kuɗin su zai sauƙi yayi. Idan tinkiyoyi sun fi kaɗan, kuɗin su zai hau. To sai aka ce ka ba da abin da ya fi yawa don kai kar ka sha wahala. Fa idza balagat ashran, idan raƙumanka suka kai 10, fa fiha shatani, za ka ba da tunkiya 2 ko ka ba da awakai 2. Ba damuwa ina. 5 tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya. 10 ko dai ka ba da tunkiya 2 ko ka ba da akuya 2. Ila 14, za ka na ba da bibbiyu ne, ko kana da 10 biyu za ka bayar. In kana da 11 biyu za ka bayar. In kana da 12 biyu za ka bayar. In kana da raƙumi 13 uku za ka bayar. In kana da raƙumi 14 ɗaya za ka bayar. In kana da raƙumi har in ya zo 14, daga nan lissafin Wannan tumaki biyun ko awaki biyun zai tsaya. Fa idza balagat 15, kaga yanzu an ƙara samun wani biyar a kai. Idan yanzu raƙumanka suka kai raƙumai biyar, yanzu maganar tinkiya biyu, akuya biyu ya tashi. Fa fiha thalathu shiyahin, yanzu aka ba da tinkiya uku ko akuya uku. Ina a kowane biyar ka ba da nawa? Ɗaya. Ila 19, har ka je 19. Sai ka ce mutumin da yake da raƙumi 15 zai ba da tinkiya uku akuya uku. Mai raƙumi 16 zai ba da tinkiya uku ko akuya uku. Mai raƙumi 18 ko 18 zai ba da tinkiya uku ko akuya uku. Mai raƙumi 19 zai ba da tinkiya uku ko akuya uku. Fa idza balagat 15, in ta kai kuma 25, fa fiya thalathatu ila 19, har zuwa 19 duka uku uku zaka na bayarwa. An fahimce ni? Waye ke damuwa? Kar mu yi gaba rikici. Akwai wanda yake bai gane ba? Raƙumi biyar, tinkiya nawa? Ko akuya nawa? Raƙumi 10 ko akuya nawa? Raƙumi 11.
A biyu ne, biyu ne, biyu ne. Har zuwa 14.
Raƙumi 13.
Biyu ne.
Raƙumi 14.
Biyu ne.
Raƙumi 15. Uku. Raƙumi 18.
Uku.
Raƙumi 19.
Uku.
To shi kenan. Mali ce fa idza balagat 20, in raƙumanka suka kai raƙumai 20, fa fiha arba'u shiyahin, yanzu zaka ba da tunkiya huɗu ko akwai awaki huɗu. A kowane biyar ɗaya, a kowane biyar ɗaya, ila 24, har ka kai 24. Sai ka ce da 20 zan ba da biyar, 21 zan ba da nawa? 25 ba basari. 25.
Biyar.
To shi kenan. 21 nawa zan bayar?
Huɗu.
22 nawa zan bayar? 23 nawa zan bayar? 24 nawa zan bayar? 25 fa.
Biyar.
To shi kenan. Mala ce fa idza balaga 20 fi arba'u shahin ila 24, har zuwa 24 duka zaka ba da nawa? Huɗu. Fa idza balaga 25, in raƙumanka suka kai yanzu kuma daga 25, Musa ina kana gane karatun nan. Kana da kuma yan kauye ne. Daga 25, mu riƙe daga 25 cip cip mun zo har 24, raƙumi nawa? 25 Adamu, 24 raƙumi nawa Adamu? Hudu ba? 24 raƙumi huɗu. Daga ka kai 25 ila 35 zuwa 35. Daga 25 zuwa 30 raƙumi nawa shari'a ta sa maka?
10.
10, barakallahu fik. Daga 25 zuwa 35 raƙumi nawa shari'a ta sa maka? In ga kula da a can nawa ake ƙara maka? Biyar, 10 an ƙara maka biyar, 15 an ƙara maka biyar, an gane 20 an ƙara maka biyar, 24 an gane daga ya kai 25 to yanzu har zuwa yanzu ba 20 daga 20 zuwa 30 ba, a'a, daga 25 zuwa 35 ne. Fa fiha bintu maqam, yanzu ba magana ba tinkiya kuma. To ai ne arziki ne. Allah ya bar raƙumi 25, 26, 27, 28, 29, 30 har 35. Ake mai kuɗi ba talaka ba ne. Yanzu ba kai ba talaka ba ne?
Raƙumi dai zan bayar.
Fa fiha bintu maqabin. To yanzu a nan an bar maganar tumakai kuma. An bar maganar awakai. Shari'a ta san in ta karɓi raƙumi a hannunka ba za ka jijjiga ba, ba za ka durƙusa ba, za ka ba da raƙumi ɗaya ne. Amma kuma raƙumin ma mace ba namiji ba, bintu makad, raƙuma mace. Namiji ya fi tsada akan mace, sai ta ce ka ba da mace ɗan kar ka jijjiga. Macen ma wahiyar lati dakal fi sanati thaniya, ita ce wadda ta cika wata 12, raƙumar ta shiga wata 13, wata 14 har zuwa wata 23. Ita za ka bayar, ba za ka ɗauko uwa ba, ko uba ba, a'a, karama za ka mai shekara 1, ta bar shekara 1 ta shiga shekara na biyu, daga wata 13 zuwa wata 23. An gane lissafin? Fa in lam takul lahu fablu labun. In ya zanto kuma bayi da raƙuma da ta cika shekara 1 ta shiga shekara 2 ba kada, to za ka ba da ibn labun, ɗan nono. Wa huwa ma dakala fi sanati thalitha. Ah, na tsallake. Okay, wa huwa ma dakala fi sanati thalitha shine wanda ya wuce shekara 2 ya shiga shekara na uku, yana da wata 25 ko wata 26 ko wata 27 har zuwa wata 35 ne ko? Yanzu a kan 24 ka ɗaura 12, nawa zai baka? Ba 36 ba? Haka ne ba? To a wannan tsakanin. Kaga yanzu a nan in baka da bintu makat, baka da mace mai shekara 1 ta shiga na biyu, to sai ka ba da namiji wanda ya cika fi sanadin talisa, shi kuma ya cika shekara 2 yana cikin shekara ta uku. Kenan a tsakanin shekara 25 zuwa 35 kana da zaɓin ka ba da raƙumai guda kala kala nawa kuke da zaɓin ka bayar? Raƙumai kala nawa kuke da zaɓin ka bayar? Idan raƙumin ka ya kai 25 zuwa raƙumi 35, shari'a ta baka options ka ba da raƙumi ba?
No.
Option nawa ta baka? Zaɓi nawa ta baka? Biyu ba? Ɗaya wanne ne?
Wanda shekara Shekara na ɗaya shiga na biyu, mace kenan.
Ku bashi nawa? Mace yau ta cika shekara 1 ta shiga na biyu. Kai fa ɗayan.
Namiji.
Namiji ne ya cika ya shiga ya cika ya shiga shekara na uku.
Shekara
An fahimce ni yanzu? Da kuma daga farkon lissafin raƙumi zuwa 35 ɗinka. Eh.
Idan kana yin sai fara ba da amsa ne.
O ina ma tambaya kana bani ansa?
Ba da amsa. Up to the stage.
Za ku gane a haka?
Zan fi gane haka.
Raƙumi 5.
Za ka ba da ɗaya, tinkiya ɗaya.
Ok. Raƙumi 10.
Za ka ba da tinkiya biyu.
Raƙumi 14.
Za ka ba da steel guda biyu.
Raƙumi 17. Mu je, mu je, mu je, karka damu. Karka damu, mu je.
Ok. Raƙumi 10.
17. Ku bar shi mana, wai shi biya masa, bar shi mana. Shi ma ya so koya ne. Raƙumi 15.
Za ka ba da huɗu.
15 ne ce.
Ok, 15 guda biyu steel.
15 ce, ba an cika 15. Akwai damuwa? Man buga za ku barda? Za ku barda? Na kan kana lissafa da hannu za ka taimaka mana? Raƙumi 5.
Raƙumi 5, guda biyar.
Tinkiya ɗaya ko akuya ɗaya.
Ɗaya ko akuya.
Raƙumi 10.
Tunkiya ɗaya, biyu ko uku ko akuya
Ko akuya biyu. Raƙumi 15.
Tunkiya uku ko akuya uku.
Raƙumi 20.
Tunkiya huɗu ko akuya huɗu.
Raƙumi 24.
Tunkiya huɗu ko 24 ko
Ko akuya huɗu.
Ko akuya huɗu.
Yawwa. To yanzu raƙumi 30 ciffa.
Raƙumi 30 cif.
Eh.
Za ka ba da raƙuma ɗaya.
Barakallahu.
Wacce bata balaga ba.
Yawwa, ta wuce shekara ta shiga na biyu.
Ta wuce.
Ko kuma
Ko kuma namiji wanda ya wuce shekara 2 ya shiga ta uku.
Wallahi, kai kuma ka ba. Ga ka baka da farin gemu ko ɗaya. Shi ko bai da bakin gemu ko ɗaya. Amma ya iya bani. In wuce kowa ya gane nan? In wuce? Bari mu ci. Fa idza balagat sittan options biyu. Ko dai ka ba da mace da ta wuce shekara 1 ta shiga shekara 2, ko kuma in ba da namijin da ya wuce shekara 2 ya shiga shekara 36 ila 45 zuwa 45. Daga 36 zuwa 45 kuma nawa a ƙara? Kuma shi da wannan. Nawa a ƙara?
Ka ƙara maimaitawa.
Daga raƙumai can muka ce daga 25 zuwa 35 an sa mana 10. Nan kuma sai aka ce daga 36 zuwa 45 nawa ne raƙuman da suke tsakani?
Ku bar shi kan mai dariya da Allah. Kar ku mishi dariya ko ya zo yi. Ka lissafa. 45 minus 36.
45 minus 36.
45 minus 36. A cikin 25 ka cire 36, nawa zai baka?
A cikin 30 nawa?
A cikin 45 ka cire 36, nawa zai baka? Nawa zai bayar? Bari yayin ka taimake ka. Nawa zai bayar?
No, calculation na first za ka mu. Na raƙuman za ka mu.
Calculation farko? Daga 36 zuwa 45, raƙumai nawa shari'a ta sama a tsakani? Yawwa, irga haka ne, diri ne, diri ne.
Eight.
A'a.
36.
Daga 36 zuwa 45, ai wanda garin yana ciki. Daidai ne abin da ya faɗa.
Okay.
45 is included. Nawa kenan zai baka?
Malam tara karin fata.
A'a, ma mun koya ba zai so muke koya sosai ai. Nawa ne raƙumai? Ina so ai akwai kuɗi da za mu cire ne.
Eight.
Tara ne.
Okay, nine.
Kun san me yasa nake son yi lissafin nan?
Na.
Mambukar, a karan farko shari'a nawa ta baka ta sama a 25 zuwa 35?
10.
Ba 10 ba ne. Kaga abin da nake so gani ba? Ka lissafa. 20 da ai ce 24 ya tsaya.
Na.
25 da 6 da 7 da 8 da 9, 30 da 1 da 2 da 3 da 4 da 5.
11.
Ka kula ce 11 ta shari'a ta sa. Har yanzu shari'a tana so kar ka sha wahala. Sai ta ƙara maka 11, sai ya ƙaru sannan a karɓi wancan raƙumin. Nan kuma yanzu ka ƙara yin kuɗi, dukiyarka ta ƙara ƙaruwa daga 36, sai aka ce to ka tashi daga 36 zuwa 45, sai aka sa ma tara don talakawa su ɗan samu a jikinka. Kaga fikin nake son cire din ba lokaci muke ci ba. An gane karatun? Can an sa mana goma sha nawa? 11. Nan kuma sai aka sa mana. In ka kula, idan mutum ya kalli abin zai na ganin kamar ana danne rabul mal, kamar ana danne mai raƙumi ba? Shari'a a karan farko ta taimaki mai raƙumi ai. A 5 ka ba da tinkiya ɗaya, a 10 ka ba da tinkiya biyu, ai ta taimake ka. Da ta taimaki talakawan masu raƙumai a ƙasa, sai ta taimaki talakawa kuma a sama. Shi yasa shari'a a sama sai ta ɗauke kai daga masu raƙumai, sai ta duba talakawa. Idan aka ɗauko raƙuma aka baka, sai ka sai a saida shi 400,000, 500,000, 400 ne, sai talakawa da yawa su ɗan mora. In aka ci gaba da san tinkiya tinkiya tinkiya, talakawa ba za su mora ba. Kuma shi mai dukiya za su sai tinkiyoyin da kuɗin shi ya kuɗin raƙumi. Kuma mai raƙumi biyar aka ce ba da raƙumi ɗaya misali, an gigita shi. Mai shida ya ba da ya sha wahala. To abin na tafiya zaga yana raguwa, an gane sabon? To idan ya kai wannan 45 ɗin, fa fiha bintu labun, yanzu a nan zai ba da bintu labun, mace wadda ta wuce wata 24 ta shiga wata 25 har zuwa wata 35. Daga 36, daga raƙumi 36 zuwa raƙumi 45, za ka ba da raƙuma ne mace. Yasa ya ce bintu labun, raƙuma mace wadda ta wuce shekara 2 ta shiga shekara 3. Duk a nan fa ba a zo matakin a ce ka ba da raƙumin da ya jefar da haƙuri ba, ba a ce ba da raƙumin shekara 5 ba. Duk haƙuri gaban raƙumi ba haƙuri ya kai shekara 5 ne. Duk da haka jarirai ake karɓa, jarirai ba a zo an ce ka ba da babbar za ka haukace ba. Mun riƙe wannan mu ce? Fa idza balagat 46, idan raƙumi yanzu kuma ya kai 46, mun ji lissafin 45 ba? 36 zuwa 45. Idan raƙumi ya kai ta 46 ila 60 zuwa 60, nawa ne a tsakani? 46 zuwa 60, za ku gano fikin shari'a nan ma sauƙi ta baka. Barakallahu fika, nawa? 19. Yanzu kaga shari'a farko ta sa ma 11, can kuma ta rage ta sa maka 8, 9, yanzu kuma ta sa maka 19. Amma da ta sa maka 19, akwai abin da shari'a za ta yi. An ɗaga ma ƙafa.
Ba ɗaga ma kafa ba. An ɗaga ma kafan da za ka yi numfashi sosai, to sai shari'a ta ce fa fiha hiqatun. Yanzu shari'a ba za ta karɓi jaza'a ba, yayi ƙarami. Shari'a ba za ta karɓi binti labun ba, ta yi karama. Shari'a ba za ta karɓi ibn labun ba, yayi ƙarami. Sai aka ce ka ba da hiqqa wa hiya allati dakala fi ita ce wadda ta wuce shekara 3 ta shiga shekara na 4. Mace kuma za ka bayar ba namiji ba. Ita take haihuwa yi da dinga ta nasarar ta karuwa, an gane? Fa idza balagat ihda wa sittina, lokacin da raƙumi ya kai 61, adadin raƙumin ka sun kai 61 ila 75 zuwa 75, nawa ne za tsakani? Daga 61 zuwa 75 nawa aka sa tsakani? Yawwa, 14 ne. Lissafa? Yawwa, shari'a ta daga kafa ta daga ba, ta sa ma 14. To a nan sai aka ce fa fiha jaz'atu, zaka ba da, ba ka gani ba? Fa fiha jaz'atun, zaka ba da jaz'ani mace, wahiyar lati dakala fil khamisa, ita ce wadda ta shiga shekara na 5 ta ji da haƙuri. Ba za a karɓi raƙumi saurayi da ya kai yayi barbara ko raƙuma da ta kai ta ɗauki ciki ba fa sai lokacin da kake da raƙumi da ya kai a 61 zuwa 70 ba, sai a ce ka ba da babban raƙumi guda ɗaya.
Zuwa 75 ba.
Zuwa 75, afwan, zuwa 75 sai a ce ka ba da ƙwaya ɗaya. Bai za fa daga 76, daga raƙuminka ya kai 76 ila 90 zuwa 90, shari'a na sa maka a nan 60 da 76 zuwa 90 ba, shari'a na sa maka 90 minus 76, 24 ba, kun kula? Shari'a sai ta baka tazaran guda 24. To amma fa fiha binta labun, a nan zaka ba da bintu labun guda biyu. Muka ce bintu labun ce wadda ta wuce shekara 2 ta shiga 3. To ya shari'a ba dai za ta karɓa ba, za ta karɓi biyu ne sai a ba wa talakawa. Ka gangan kula yanzu da aka ce raƙumanka sun yi yawa har sun kai 90, raƙumanka sun yi yawa, sai yanzu aka ce to ba ɗaya za ka ba da mai shekara 5 ba, sai aka koma ƙasa. Kun gane karatu? Aka koma maganin mai shekara 2 ta shiga na 3, amma nawa za ka bayar? Biyu. A cikin 'ya'yan raƙuman naka su to ga wannan, ga wannan za mu ɗauka. Kana 90 sai a bar maka guda 88. Dan Allah in dai kai ba mugu ba ne, za ka tsara hankalinka? Fa idza bar inda wa tis'ina, idan raƙumanka kuma suka kai rankin 91 ila 20 wa mi'a zuwa 120, fa fiha hiqqatani, yanzu kuma zaka ba da hiqqa guda biyu, su ne da suka shiga shekara 4. Kana da raƙumi 120, 120 tun daga 91 zuwa 120, to shari'a ta ɗaga ma ƙafa. Nawa aka ƙara maka daga 90 zuwa 120? 29 aka ƙara maka. To tunda an ƙara maka, shari'a sai ta ɗago talakawan ma, sai ka ba su hikka, shine masu shekara huɗu guda biyu. Fa idza zadat, to yanzu an je 120, to sai lissafi ya tsaya. Mali ce idan raƙumanka sun kai 121, raƙumanka 300 ne, raƙumanka 500 ne, raƙumanka 1000 ne, ala dalika tagayyar wajib, daga nan kuma wajibin zai canza. Shari'a ta fara kuma da baya da baya da baya. Shari'a za ta fara kuma da baya da baya. Fa fi kulli arba'ina bintu labun, a duk 40, yanzu ba magana ce biyar tinkiya, biyar akuya, babu. Sai a irga 40, a kowane 40 zaka ba da bintu labun mai shekara ta shiga shekara da biyu. Wa fi kulli 50 hikka, a duk kuma 50 zaka ba da hikka mai shekara mai ta shiga uku. Kaga raƙumanka sun yi yawa, sai a fara lissafin 40 an ware ɗaya, 50 an ware ɗaya, 50 an ware ɗaya, 40 an ware. Haka za a dinga irgen 40 50 40 50. Idan kana da 90 sai a ɗauki na 40 a ɗauki ɗaya, na 50 a ɗauki ɗaya. Idan kana 200 sai a raba gida huɗu, yan 50 50 50 guda huɗu, a ɗauki hikka guda nawa? Huɗu. Idan kana da 190 za a ɗauki hikka. Abdullahi, in kana da 190 hikka nawa za a ɗauka? Binti labun nawa za a ɗauka? 190.
190, hikka nawa za a ɗauka? Binti labun nawa za a ɗauka? Barakallahu fika, hikka uku a kowane 50 50 ɗauki hikka ɗaya ɗaya ɗaya, kun gane? Saura 40 za a ɗauki me? Binti labun. Kawai lissafin nake so a gane kenan.
Akan kala.
Na.
Lissafin da za a yi, da biyu za a yi idan aka yi cire hikka a cire binti labun kuma.
A'a, ba haka ba. Ai sa na bada misali 190 din.
A wai abin nufi. Idan aka ce an yi 50 a cire a gefe, a zo a cire 40 biyu da biyar da ko kuma za a
A'a, shi yasa ai na bayar da misali 190 a nan. Misali, mu ɗauki samu ba Abdullahi. Ina da raƙumai 190. 50 50 nawa ya ci 190?
Uku.
In ka cire 50 50 ba ka cire 50 ba? Saura nawa?
40.
A kowane 50 ka da hikka ɗaya. Hikka nawa aka samu? Saura nawa ya rage?
40.
Me za a bayar?
Binti labun.
To shi ne lissafi.
Ok.
In kana da 195, za a ɗauki hikka nawa? Uku. Binta da gun nawa? Ɗaya. In kana da 200 za ka ba da mai ba shi ba ta sa 200 na me zan bayar?
Huɗu.
Mene?
Hikka.
Hikka huɗu. Idan ina da raƙumai 160, ya lissafi na zai kama?
Za ka ba da hikka guda uku.
Hikka guda uku. Ya za mu ci lissafin? Waye bai gane ba? Inda zan samu wani mara kyautar littafi yanzu ya ci a bilis, ya ɗauko min lissafin daga farko babu kuskure kuma ya rufe littafi.
Eh?
Zan ba shi littafi ba za ka tsaya ba.
Daga kan wani lissafi kenan?
Daga farko za ka fara raƙumai biyar ka zo har 120 har ka zo mana a kowane. Na ƙoƙarta.
Ko kokarta. Ka ce raƙumi biyar.
Raƙumai biyar.
Za ka ba da akuya wadda ta wuce shekara ɗaya ta shiga na biyu.
Haka.
In suka kai 10 za ka ba da irin nisan wannan shekarun na akuya guda biyu.
Haka ne sosai, 10 haka.
In suka kai 15 za ka ba da uku.
Haka ne. Haka.
Har zuwa 20 za ka ba da huɗu.
Haka ne.
In suka kai 25 zuwa 35 za ka ba da raƙuma wacce take da shekara ɗaya ta shiga na biyu.
Jayyid. Barakallahu fika.
Idan ka rasa wannan kuma za ka ba da raƙumi wanda ya wuce shekara 2 ya shiga na uku.
Haka ne, haka ne.
Daga kan shekara
Daga kan raƙumi ne.
Na daga kan kuma raƙumin da yake 35.
Gyara 36 mutum na gyara.
36 zuwa 45 Za ka ba da raƙumi shi kuma wanda ya wuce shekara 2 shiga na uku.
Barakallahu fika. Allah ya ma albarka.
Daga kan 45 zuwa 61.
Wai ba shi amsa? 46 mutum.
46 zuwa 60 za ka ba da shi ma wannan raƙumin wanda yake da shekara 3 ya shiga na huɗu.
Wanne? Ya yi ƙoƙari amma. Barakallahu ka yi muje muje bari mu muje muje ka ƙoƙari. Sai shekara nawa? Sai nawa na ka faɗi?
Daga kan 61 zuwa 75 Za ka ba da in ka kace ko?
Aha, 61 zuwa 75. Ya tambaya na kake masa kake ba.
Daga kan 61 zuwa wannan za ka ba da wadda ta jefar da haƙuri.
Ba su jefar da haƙuri ba, su jefar da mai shekara 4.
Mai shekara 4 za ka bayar.
To. To.
Daga kan nan zuwa 90 za ka bayar.
Eh. Daga 90 zuwa 120 ne kar ka wahala.
Daga 90 zuwa 120 za ka ba da bintu labun kace ko?
Ban ce binti da ba. Hikka guda nawa?
Za ka ba da hikka biyu.
Hikka biyu. Da abin da ya ɗoro a haka ba.
Abin da ya ɗoru a haka in guda 50 ne za ka cire guda ɗaya. In abin da ya kai ɗari biyu
In guda 50 zan ba da wani raƙumi?
Za ka ba da hikka ɗaya.
Idan kuma 40 ba zan ba da nawa?
Za ka ba da bintu labun ɗaya.
Idan na samu kasir ba, abin da kuma bai kai adadin lissafin sama ba.
Bai kai adadin lissafin son ba.
Eh, misali ina da kaman ina da 99.
Na.
Ya zan yi? In ka samu wannan an saka shi littafi.
In kana 99 za ka ba da wacce take ƙwaya ɗaya.
Eh. Wace ce ne sunanta?
Hikka.
Hikka ɗaya da kuma
Bintu labun.
nawa? Binti labun nawa? Ka faɗa binti labun nawa?
90 Za ka ba da bintu labun ɗaya.
Eh, da tara. Barak, gobe ka je ka ɗauke. An ga lissafin ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske sosai ya yi ƙoƙari. Yanzu zan sa 10,000 a nan, akwai wanda ba zai ci 10,000 nan ba.
Da yawa? A ya wuce da yawa. An gane? To yanzu mu gane lissafin a taƙaice, sai mu ce a kowane 40 muna da bintu labun. A kowane hikka mun a kowane 50 muna da hikka. Kowane bintu labun, kowane 40 muna da bintu labun. Kowane 50 muna da hikka, haka ne? Sai ka ce to daga raƙumi 121. Za mu ɗan ɗora lissafin don mu gane abin sosai. Daga raƙumai 121 zuwa raƙumi 129. Raƙumi 121 zuwa raƙumi 129. Waye zai yi ban ansan shi? 121 zuwa 129 nawa ne lissafin su? Yau ba sa.
Takwas ya hau kai.
Eh, takwas ya hau kai, me zan bayar?
Hekta guda biyu.
A kafa da misali, wannan kaya tashi. Yawa. A kai.
Bintu labun uku.
Barakallahu fika, binti labun uku. 121. 40 40 nawa ne a cikin 120? Uku. Shari'a tana so ka dinga samun sauƙi ne, sai ka lissafa 40 40 ka ba da binti labun guda uku. In kuma ka ɗauki 50 50, to akwai kasir a sama, za ka zalunci talakawa. In ka ba da 50 hekka 50 hekka, saura nawa? 29. Babu lissafin shi a shari'a. To shari'a ta fi so, shi sa na kawo misalin, shari'a ta fi so ka ba da uku binti labun da ka ba da hikka guda biyu ka samu ƙasar ba ka shi. Dan saboda yanzu idan aka karɓi raƙumi uku a hannunka, aka ba wannan malamin, aka ba wannan malamin, aka ba wannan malamin, da a ba su raƙumai masu wata 15 biyar su uku, da a ba wa wannan mai shekara mai wata sha ishirin da 23, 23 su biyu, a ina ne talaka suka fi moran dukiyarka? Yau mai guda uku ba? Kaga wannan mutum da suka samu raƙumi a madadin wancan kuma mutum da za su samu biyu. Idan ina da raƙumi 130 zuwa 139, to malamai suka ce za ka bayar da hikka guda ɗaya. Yanzu a mu ɗauki 139 tunda shine highest. A 139 idan ka cire 50 ka bayar da hikkansa ba? A 139 saura nawa zai rage? In ka cire 50, 89 zai rage ai. 89 kana da 40 40 guda nawa? Biyu kenan. Kana da me zan bayar? Binti da guda nawa? An yafe min tara lissafin tara. Kun fahimce ni? Idan ina da 140 zuwa 149, mu ɗauki 149, yanzu 149 in na cire 50 50 na ba da hikka biyu. 50 50 149, ba na cire 100 ba? Saura nawa? Kenan zan ba da hikka biyu da binta da bun nawa? Ɗaya. Idan ina da 159 ba, 150 da barakallahu fika, hikka nawa? Uku. 50 50 50, hikka uku, taran an yafe min. Idan ina da 169 kuma ba, kai ko kuma nasa malam guda 169, shari'a ka kalli sauƙin shari'a. 169 talakawa su mura, na ma baka an san wallahi. Ba kai ka sa talakawa su mura, za ka ba da Allahu musta'an. 169 na ce ma na ka cire tara, ka ɗauki 160 ɗin. Na ba shi an san
Za ka ba da bintu labun.
binti da guda nawa?
Na uku.
160, 40 40 ne a 160?
Hudu, huɗu.
Hudu. Nawa zan bayar?
Guda huɗu.
An yafi min nawa? Lissafin tara. Idan yana da 179, in ka cire na
Amma malam, 169 na ai hiƙa ɗin zai shiga har uku.
zai shiga, amma kullum tun da nake faɗa, ka yi abin da talakawa za su ɗan samu da yawa. Eh, hikka za ta shiga, amma da ka ba da yanzu ka ga 169 za ka cire hikka uku, ba binta da bonai.
Babu.
Amma nan kaga za ka ba da binta da bonai guda nawa? Hudu. Mutum da za ka ba raƙumi? A madadin wancan ko mutum da za ka ba raƙumi? Uku. Idan kana da 179 za ka ba da binta labun guda uku. Za ka ba da hikka guda ɗaya. In ka cire 50 a 179, saura 129. Kaga yanzu ka 129, 140, 120 divided by 40 kana da 3. Kenan yana da binti labun guda uku, na shi da kuɗin hikka guda ɗaya. Yanzu a nan sai a nemi wani sai a bashi hikka, sai a samu wasu a ba su binti labun guda uku.
A madadin idan za ka raba 50 50, za ka rabe talabun guda nawa ne? Guda uku ne za ka bayar, sai akwai ƙasar a sama. Idan kana da 189, za ka ba da hikka guda biyu, an cire 100, saura nawa? 89. Sai ka ba da bintilabun guda nawa? Biyu. An ba da raƙumi nawa kenan? Hudu, manya biyu, ƙanana biyu. Kai baka tozarta ba, talakawa kuma su ma sun samu. Idan kana da 199, za ka ba da a nan kuma 199. Kai mai kuɗi ne, mai kuɗi ne kai. 199, 200 ba ɗaya. Shari'a za ta lissafin 50 50 guda uku. 50 kuwa, 50 50, sai a ba da hikka nawa? Uku. Saura 40 da nawa? Da tara. Sai a ɗauki me? Bintar guda ɗaya. Idan kana da 209, shari'a za ta cire hikka hikka guda uku. Idan za a cire 150, saura nawa? A 209, saura 59. Sai a bayar da bintilabun nawa? Kana shi ne karatu. Abin da kawai shari'a take so ka gane shi ne, in yawan raƙumai na tafiya, ka dinga duba abin da talakawa za su samu sauƙi a matakin tsakiya. Idan raƙumai suka ƙara yawa, ka taimaka wa mai dukiya. In ka kwashe bintilabun duka, kai lissafin 40 40 40 40, ka sa shi a tashin hankali. To sai ka mai lissafin 50 50 50 50, ka cire hikka hikkan 50 50. Sai ka to yanzu tun da raƙuman naka guda 500 ne, ba a yadda ka karɓi hikka guda 10 ba. Kun fahimce ni? Kar karɓi hikka guda 10. Sai ka karɓi hikka kaman guda shida. Ka cire zakar raƙumi nawa?
Wajen 300.
300. Saura ɗari nawa?
Biyu.
200. 200 ne idan ka cire bintu labun bintu labun guda uku. Sauran raƙumi nawa zai rage? A'a, raƙumi in ka cire bintu labun guda uku.
Raƙumi 80.
Ka cire, a'a, yawwa, ka cire 40 zai rage.
60 zai rage ba?
To 40 da ya rage akwai zakka a kan shi? A lissafin da ka ɗauka yanzu ba magana tumakai yayi. Ya samu su ba samu ba. Yawwa, shari'a so take idan ka zo ka kalli abin kai mai karɓan zakka. Shi yasa ake cewa as-sa'i ya ce zai karɓi kalli dukiyar ne sosai, ya ce nawa ne raƙuman naka, sai ya rubuta lissafin su kaza ne, sai ya duba gefen shi mai gona mai dabbobi da kuma gefen talakawa, sai balance yadda mai dabbobi ba zai jijjiga ba, mai kuma yauwa talakawa kuma ba za su jijjiga ba. Haka ake so ka ringa lissafi. To sai mu tashi ammal baqaru, sai mu tashi magana akan kuma shanaye su ma. Su ma akwai lissafin su. In Allah ya na san dai wannan ba zai ba malami ba. Shi bai kira kuma wahala ba.
Yana kuɗi ya fi wahala.
Eh sosai, amma na
Na daɗe ina karatun wannan amma
Aka magana
amma yau ka gane.
sai yau na gane.
To alhamdulillah, Allah ya bani ladan shi.
kamar da na kuɗi
Eh.
daga mutane da suke zuwa su sami mutane su ba su kuɗin kacin kacin kacin.
Ba kyau.
Kuma da kuɗin ta bashi da miliyan.
A'a, an fi so ka ba mutum, ba a ce ka ba mutum ɗaya ba, kuma an fi so ka ɗan ba mutane ɗan. Yanzu misali za ka ce da kai 200,000, sai ka raba 50,000 ka ba mutum. Ba su ka ce silai ka ba su naira dubu dubu, shari'a ba ta sani. Ba su ka ba mutum abin da in ka ba shi zai ɗan kashe masa wajen wuka wajen tashi take take.
Wanda yi wannan haka ba da yi ba.
Na?
Wanda ya kacin jan kuɗin nan kan shi ba.
Bai yi abin da shari'a ta ce ba da zakka ba. Ya dai cire haƙƙin Allah ya faɗi, amma kuma ba haka aka ce ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim.